Dr. Sajid, kashi na 62, Abuja. Awa 5 kenan da aka gama yi wa Sajid aiki, gashi jini leda 2 ya sha saboda ya zubar da jini sosai. Hakan ma an ce washe gari za a ƙara masa ɗaya. Ya bugu a gefen kansa sosai, sai kuma ƙafarsa wanda likita ya ce kafin Sajid ya yi tafiya normal sai an ɗau lokaci. Please, I'm sorry, ka ji my one? Wallahi duk inda Naziha take zan nemo maka ita. Please wake up. Wallahi ba zan sake tada maka hankali ba. Idan ma baka so na zauna tare da ku, na yarda zan zauna a wani gidan daban. Please don't die. Zaituna ne ke tsugunne gaban gadon da aka kwantar da Sajid, tana magana tana kuka. Idan ka ganta abin tausayi. Alhaji da su Dadi ne suka shigo ɗakin, wanda isowar su Alhajin kenan. Da ta kalli Alhaji ko iya gaishe shi bata yi ba saboda kunyarsa. Ta san yanzu kam an gaya masa duk abin da ta aikata. Dadi ne ya ce, "Tashi ki ba mu waje." Ba musu ta tashi ta fita, ta haɗu da Momi da su Ummi da wasu da ko tsayawa duba su bata yi ba. Wani waje da ba mutane ta samu ta zauna. Ta fito da wayarta ta fara kiran lambar malam. Ta yi kira ya fi sau 10 amma baya shiga. Dama tana so ta ce masa ya karya kurciyar da aka yi wa Naziha ne, domin yanzu so take Naziha ta dawo gida. Ganin lambar ta ƙi shiga ya sa ta kira lambar Sauda. Ita ma dai ba a ɗauka ba, sai a kira na uku da aka ɗauka ta ce, "Hello Sauda, lambar malam baya shiga. I want." Umman Sauda ce ta ce, "Ke ma 'yar uwarta ce masu bin malaman tsubbu ko?" Zaituna ta yi shiru, gaba ɗaya kunya ya cika ta. A hankali Umman Sauda ta fara mata nasiha tare da faɗa mata abin da ya samu Sauda. Lokacin da ta katse kiran jikinta sai ɓari yake, tsoro ya cika ta. Sauda ta ƙone? Shine abin da zuciyarta ke maimaitawa. Momi ce ta biyo ta, jin shirin yayi yawa. Wata kilina ce ta nuna mata inda take. "Zaituna, kin zo kin zauna a nan? Me hakan ke nufi? Kina ganin su umminku ko ki gaishe su?" Ganin yanayin Zaituna ya sa ta kasa ƙarasa maganar. Zuwa ta yi ta rungume ta tana faɗin, "Me kuma ya faru Zaituna?" "Sauda ta ƙone, Momi, Sauda ta ƙone, mijinta ya sake ta, asirinta ya tono." Sumbatun da take yi kenan. "Ki dinga maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil," Momi ta faɗa tana ɗan bubbuga bayanta. Washe gari kusan ƙarfe 7 saura, Sajid ya farfaɗo. Ba kowa a ɗakin sai Alhaji da ke zaune a kan sallaya yana lazimi, saboda a ɗakin yayi sallar asuba. Murya ƙasa-ƙasa Sajid ya kira mahaifinsa. "Alhaji." Alhaji ya taso da sauri. "Ka tashi? Ya jikin naka?" Sajid ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Alhamdulillah." Alhaji ya kisin goshinsa ya ce, "Allah ya ƙara maka lafiya, bari in kira doctor." Kusan minti 5 sai gashi ya shigo da likita. Bayan sun gaisa ya fara masa bayanin abin da ya same shi tare da bashi hoton ƙafar da report na wasu gwaje-gwaje da aka yi masa. Sajid ya karɓa yana dubawa, jin yadda kansa ke sarawa ya sa shi ajiye takardun ya ce, "Dr. Faisal, I'm your patient now. Ka yi duk abin da ya dace da ni." Dr. Faisal ya yi murmushi ya ce, "I know sir, ina so dai ka gani ne." "No need, I trust you." A kan wheelchair aka tura shi zuwa banɗaki inda Alhaji ya taimaka masa ya yi alwala. Yana zaune a kan wheelchair yana sallah. Su Momi da Zaituna suka shigo ɗauke da basket ɗin abinci da ɗan ƙaramin jakar kaya. Zaituna ta risina ta gaida Alhaji. Da ka ganta ka san a birkice take, da alama baccin kirki bata yi ba saboda yadda idonta suka kumbura. Ganin Sajid a wheelchair ya sa wasu zafafan hawaye suka zubo mata. Ta yi saurin gogewa kar Alhaji ya gani. Da ƙyar ta iya gaida Sajid lokacin da ya idar da sallah. Ya amsa yana tambayar ta Ziha da yaran. Momi ta yi saurin cewa yara suna lafiya, Ziha kuma ta tafi Ilori an musu rasuwa. Ta ƙara da cewa ba mu son hankalin ta ya tashi, shi yasa ba mu sanar da ita ka yi hatsari ba. Shi dai ya ji abin bambara ƙwai don bai iya tuna yaushe Ziha ta tafi Ilori ba. Shi yanzu ma ba zai iya tuna yaushe rabon da ya ga Ziha ba. Ya dai yi shiru saboda Alhaji da ke wajen. Haka ranar Zaituna ta yi jinyar Sajid jikinta a sanyaye. Shi Sajid da ya ga yanayinta ya canja sai ya ɗauka saboda accident da ya yi ne. Shi yasa ya dage da ce mata ta cire damuwa a ranta, insha Allah ba wata matsala. Ƙafarsa kuma ba permanent damage ya samu ba, zai iya tafiya da ƙafafuwansa nan ba da jimawa ba. Ita duk damuwanta hukuncin da zai yanke mata idan ya ji irin abin da ta aikata, musamman idan ba a gano Naziha ba.
Kano, lokacin da aka kawo Naziha gida, Malam ya dukufa da yi mata addu'a, kuma alhamdulillah ta daina borin za ta tafi. Kwananta 5 a gidan ta warke sarai. Bata ɓoye musu komai ba, ta sanar da su abin da ya faru. Abu ɗaya ta kasa tunowa shine ya aka yi ta bar Abuja ta taho Kano. Malam ya ce idan an kwana 2 za su mai da ita gidan mijinta. Baba, zan wuce Ilorin, ta faɗa a hankali. Ba a haka ba, mijinki yana da haƙƙi ya san halin da ake ciki. Ziha ta yi shiru, amma har zuciyarta ta fi son ta tafi Ilorin, daga nan kuma ta nemi Sajid ya sake ta. Za ta bar wa Zaituna mijinta tun kafin ta hallaka ta. Da a ce lokacin da ta shigo Kano ta haɗu ne da mutanen banza, da shi kenan ƙila yanzu ta rasa ranta ko rayuwarta ya tagayyara gaba ɗaya. Ziha ta so ta je gidan yayanta Abdulbasit, amma Momi Aisha ta hana ta. Ta ce hankalinsa zai tashi idan ya ganta. Abuja, kwanansa 6 kenan a asibiti, kuma alhamdulillah sauƙi yana samuwa, yanzu har ya fara takawa amma da taimakon crutches. Har yanzu bai ga Ziha ba. Ranar da ya tambayi Zaituna ta kira masa Ziha, sai ta ce wai an sace wayar Zihan kuma bata sayi wani ba. Ya basar da zancen, amma yana jin kewarta sosai. Da ya kira nambar Alhaji Abdulwasi kuma sai bata shiga ba. Yau kam kasa haƙuri ya yi, da ya kira nambar Alhaji bata shiga ba, sai ya fara kiran nambar Abdulbasit ko zai bashi nambar wani da zai kira ya ji muryar matarsa. Kira na farko aka ɗauka, gaisawa suka yi, sai ya masa ya haƙuri. Abdulbasit bai gane ba ya ce, wa ya rasu? Sajid ya ɗaga kai ya kalli Zaituna da ta fito daga banɗakin da ke cikin ɗakin, wanda da alama wankewa ta yi. Zaiti, wani ɗan uwan Ziha ne ya rasu. Da sauri ta ƙarasa ta karɓi wayan ta kashe ta ajiye gefe, ta durƙusa a gabansa tana hawaye. Kallon mamaki yake mata ya ce, Zaituna, what is happening? Ta fi minti 2 tana kuka kafin ta iya bashi labarin abin da ke faruwa. Tana yi tana goge hawaye. Tunda ta fara bayani shi ma hawaye ya fara zubo masa. Zaituna ta haɗa hannu biyu tana roƙonsa, please forgive me Sajid, ka yafe min. Yanzu dai ba a san inda Ziha take ba ko? Ya katse ta, ganin yadda idanunsa suka canja sai da ta tsorata. Murya na rawa ta ce, Malam ya ce asirin ya karye, za ta dawo da kanta. Je ki kira min Dr. Faisal. Sajid please ka bari na nemo ta, you still need to rest. Ki kira min Dr. Faisal na ce. Ya daka mata tsawa. Ta tashi da sauri ta fita, har buguwa ta yi da ƙofa amma bata damu ba. Da ta je kiran Dr. Faisal aka ce mata ya fita sallah. Tsoron komawa ɗakin ta yi, don haka ta kira Momi ta ce mata Sajid ya san komai kuma yana shirin karɓan sallama. Momi ta ce ta kusa ƙarasowa asibitin ma. Idan ta zo za su yi magana. Duk yadda Momi ta yi da shi ya yi biris, ya ce dole ya nemo Ziha. Sajid, kai haƙuri ka warke tukunna. Mu ma ba haka muke zaune ba. Ana nan ana neman ta. Alhaji ne ma ya ce kar mu sanar da kai yanzu sai ka warke sosai. Momi, ta ya zan zauna ba a san halin da 'yar mutane ke ciki ba? Amanar ta aka bani, gashi na yi sake har ta ɓata ban sani ba tana raye ma ko ba ta raye. Ya ƙarasa maganar yana goge hawaye. Ita ma Momi sai jikinta ya sanyi, ta daure ta ce, insha Allah ba abin da zai same ta. Da ƙyar ya haƙura sai gobe zai bar asibitin. Saratu na goge-gogen dining table ta ji kamar sallamar Ziha. Ihun da yara suka yi ya tabbatar da zarginta. Lokacin da ta ƙaraso falon, Ziha ta gani ɗauke da Azra yayin da Amir da Nurin suka rungume ta. Ta gaida Momi Aisha da ke tsaye kusa da Zihan tare da cewa ta zauna. Mun same ku lafiya? Ziha ta faɗa tana kallon Saratu ɗauke da murmushi a fuskarta. Sannu da dawowa, mun yi kewarki sosai Naziha. Nuyen, call Dad and tell him Aunty Nazi is back. Ziha ta sauke ta tana faɗin, ba za ku gaida mama ba? Ta musu nuni da Momi Aisha, yaran suka gaishe ta. Momi Aisha ta ce, ya su Momi da Daddy ɗinku? Dad had an accident, he walk with crutches now. Azra ta faɗa da sauri. Ziha da Momi Aisha suka kalli juna, da ƙyar Ziha ta buɗe baki ta ce, Nurin, is this true? Yes, aunty. Saratu da ta ajiye tire a kan center table ta ce, Bismillah. Momi Aisha ta ce, ‘yar uwa, wai me ke faruwa a gidan ne? Yara sun ce babansu ya yi hatsari. Saratu ta ce, haka ne, yau kwana 8 kenan. Baba Saratu, ya jikinsa? Ziha ta faɗa tana goge hawaye. Da sauƙi, don ko jiya mun je mun duba shi. Ziha ta ce, a wani asibiti yake?
Saratu ta faɗa mata tare da yaran suka fita, driver ya ɗauke su zuwa asibiti. A reception suka haɗu da Zaituna da Mommy. Zaituna ganin Ziha sai tsoro ya kama ta. Mommy fiska a sake ta gaishe su ta ce, "Hajiya Aisha, ya iyali?" "Alhamdulillah, ya mai jiki?" "Jiki alhamdulillah, da sauƙi sosai." Ziha ta ƙosa su je ta ga Sajid. Yaran kan tuni suka wuce ɗakin da yake. A yadda yaran suka shigo da gudu suna haki, ya sa shi tambayar ko lafiya. Amir da bai faye magana ba ne ya riga su faɗin, "Nazi, oh, Aunty Nazi is back." "Da gaske?" Azra ta amsa, "Yes Daddy, she's with Granny outside." "Alhamdulillah," ya faɗa a fili fuskarsa ɗauke da farin ciki. Yau ake ce masa Ziha ta ɓata, gashi yau ɗin ta dawo. "Allahu Akbar," ya sake faɗa yana ƙoƙarin riƙe crutches ɗinsa. Nurain ya taimaka masa ya tashi tsaye. "Zaituna, ki ƙarasa da ‘'yar uwar taki ciki mana," Mommy ta faɗa tana jawo hannun Ziha kusa da ita. Zaituna bata ce komai ba, ta wuce gaba, Ziha ta bi bayanta. Mommy kuma jan Mommy Aisha ta yi gefe domin su tattauna. Yana ƙoƙarin fitowa daga ɗakin suka iso, da gudu Ziha ta ƙarasa ta faɗa jikinsa tana kuka. Duk wani fushi da take da shi ta manta. Bai damu da yaransa da ke wajen ba ko Zaituna da ke tsaye. Haka ya shiga kissing ɗinta so passionately. Mutuwar tsaye Zaituna ta yi a wajen, da sauri-sauri numfashinta ke fita. Ta sa hannu ta dafe ƙirjinta da ke bugawa da ƙarfi kamar zai fito. Tana sauke idonta daga kallon su sai ga hawaye na zubowa. Da ƙyar ta iya takawa ta bar wajen ba tare da sun lura da ita ba. Ita kanta ta fita ne amma bata san ina za ta je ba. Tunda Sajid ya yi aure take imagining zamansa da Ziha, wanda tunanin hakan yake hana ta bacci a wasu lokutan. To gashi yau a gabanta yake kissing ɗin Naziha. Bayan sun gama magana da Momi Aisha, sai Momi ta kira Alhaji ta masa bayanin komai, dan kwanansa 2 kenan da barin Abuja. Shi ma godiya yi wa Allah tare da ce mata gobe zai shigo Abuja. Naziha na zaune gefen Sajid Momi suka shigo, sai ta ji wani kunya ya rufe ta. Za ta tashi ya sa hannu ya maida ta. Momi Aisha ta masa ya jiki, sannan ta yi wa Ziha sallama akan za ta kwana gidan wata ƙanwar mijinta da ke Abuja. Duk da Momi ta nemi ta kwana wajen su amma ta ƙi. Da za su tafi, Sajid ya kora yaran gida. "Nurain, kun yi assignment ɗinku ne?" "No Dad, sai da dare za mu yi." "Oya, maza ku bi Momi ku je ku yi." "But Dad." Mommy da ta fahimci yana buƙatar kaɗaicewa da matarsa, sai ta ce wa Nurain su je gida. Ta ɗau Azra suka fice, sauran ma suka bi bayanta. Zaituna rasa wajen zuwa ta yi, kunyar abin da ta aikata ba zai bari ta koma gidansu ba. Gidan Sajid kuma dama ta san makomarta. Numbar Sadi ta kira bata shiga ba. Da farko ta yi tunanin ta je hotel ta kwana, sai kuma ta ga hakan bai dace ba. Kawai ta wuce gidan Sajid. Saratu ta tarar tana haɗa abinci da za a kai asibiti. Gaisawa kawai suka yi ta haura sama. Ta jima tsaye a ɗakinta tana tunanin me za ta ɗauka. Daga ƙarshe ta ɗau akwati ta fara haɗa kayanta. Da ta gama ta sauko da su. Saratu ta ce, "Hajiya, na ce yanzu za a wuce da abincin Alhaji ne?" Kallon kirki bata samu ba balle ta samu amsar tambayar ta. Yamma lis Momi ta shigo gida tare da yaran, amma Zaituna ba ta gida. Ta tambayi Saratu, ina Zaituna? Ta ce mata Zaituna ta fita da akwatinta ɗazu. Momi ta taɓe baki ta wuce gida, tana ganin motar Zaituna a gidan ta girgiza kai, sannan ta wuce ɗakin Zaituna, sai dai ƙofan ɗakin a kulle yake. Daga bakin ƙofa Momi ta ce, "Gara ki kwantar da hankalinki tunda alhamdulillah Naziha ta dawo. Kar ki manta akwai yaranki a gida kuma suna buƙatar kulawarki." Tana faɗin haka ta bar wajen. Suna tare har Saratu ta kawo abinci da wasu kayan da Naziha za ta buƙata. Sai a lokacin Sajid ya tambayi Saratu ina Zaituna. Saratu ta ce masa ta fita. Bai kawo komai a ransa ba don ya san gidansu ta je. Kamar wani ƙaramin yaro haka Sajid ke yi wa Ziha shagwaɓa. Ita ma ta biye masa saboda ba ƙaramin missing ɗinsa ta yi ba. Washe gari da safe ya ce a sallame shi. Ƙarfe 9 ma a gida ta musu. Suna zuwa ta fara aikin gyara ɓangaren shi, sai da ta gama sannan ta fito ta nufi nata ɗakin ta hau gyarawa. Tana gamawa ta yi wanka ta shirya cikin atamfa ɗinkin riga da siket wanda ya kama jikinta cif cif. Tana ƙoƙarin saka sarƙa Sajid ya shigo ɗakin. Ƙaran crutches ɗinsa ya sanar da ita shigowarsa. Ta yi saurin saka sarƙan sannan ta zo ta tare shi. "Ademi, da baka stressing kanka ka zo ba, Yanzu nake shirin zuwa ɗakin ka. Ya kissing bakinta lightly ya ce, "Kina tausayin gurgu ko?" Ta girgiza kai tana sake haɗa bakinsu. "Baka ce komai ba, tun jiya Zaituna bata fito a ɗaki ba fa," Momin Zaituna ta faɗa, ganin har yanzu Daddy bai ce komai ba. "Akwai spare key, ki buɗe ki shiga ki duba ta." "Haba yallaɓai, duk abin da Zaituna ta aikata bai kamata ka nuna halin ko in kula ba." Daddy ya ɗauki ɗin mota ya fita ba tare da ya sake cewa komai ba. Lokacin da Mommy ta buɗe ɗakin Zaituna, can ƙuryan gado ta hango ta tana rawar ɗari, ta ƙarasa wajenta da sauri. "Shine baki da lafiya kika rufe kanki a ɗaki tun jiya?" "Mommy, na rasa Sajid. I lost him, Mommy." Abin da ta iya faɗa kenan jikinta na ɓari. Mommy ta ce bari ta je ta ɗauko first aid box. Tana fita Zaituna ta fashe da kuka. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.